Assalamu alaikum malam. Ta ce mace ta aka sake ta saki uku, bayan ta yi jini ɗaya, biyu, sai ta sake ɗaura wani aure da wani namiji. Ta ce yanzu kuma tsawon shekara 3 da yin auren. To shi na sai ta ji cewa ai ko da aka yi auren ba a kammala idda ba, domin sauran jini ɗaya. Ta ce to la'akari da ganin wancan saki uku ne ya yi mata. To shi ne da ƙarshe ta ce malam, menene mafita game da wannan matsalan?
To, ta yi abin da ba daidai a yi ba, don ta yi laihi ga shari'a. Ba a ƙulla aure akwai sauran idda. Ai shi mijin da ya aure ta da irin wannan saki, to shi ta cuta ma, don ta bi da taharimina. Idan matar da an ka saka uku ta ko matar da mijinta ya mutu, tana wannan iddar ko mai iddar zina ko gasbi, to wannan shine ta bi da taharimi. An kulla armi cikin idda, an ka taka ta cikin idda, in an ka raba su, su koma armi har abada. Amma inda sakin tana ya saki riji'i, tatte bata gama idda ba, ya aure ta, ya taka ta, to ya an gano sai a buɗe auren ta tahi. In ta gama idda yana aiko mu da bida. Ta yi ɓanna wallahi babba kuma. Don haka ta jawo makanta ɗan karan kajam. Yanzu tambayar da ta yi, zaman da suka yi da mijinta suna zama ne ta bi da tarimi. In an buɗe auren nan ba su koma aure. Amma inda mutazawwijata ya arma, don ba ta da an ka saki saki riji mutazawwijata, to wannan shiga ɗaya da matar wani, wani an ka raba an ka bin ta gama idda yana aiko bida. Amma wagga in an raba bai ko koma shiga cikin mabida. Allah sauƙaƙa.
Amin.
Ta bi da tarimi nan ce. A hoto gaskiya na haramci na har abada in an ka raba har abada. Na'am.
To kuma insha Allah la'akari da lokaci nan zamu dakata, muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi. Sai dai kafin a rufe da addu'a, akwai kiraye-kiraye da muka samu da ga 'yan uwa da suke sauraron wannan karatun. La'akari da muna da group group da yawa da ake sanya wannan karatun na WhatsApp, amma mafi yawa da suke nan ba su cikin wannan group din. So wannan shi yasa aka yi tunanin a sake buɗe wani sabo wanda su ma da suke nan za su shiga ciki, domin da zarar an kammala karatu kusan kowace rana ana karewa muna sa audio sa ga wannan group din. Don haka wannan shi yasa aka ce za a sake buɗe wani. Don haka wanda yake da namba na shi na ya shi mini magana ta WhatsApp, za a sa shi ciki insha Allah. Wanda bai da kuma namban ita ce 070 3707 8656, 070 3707 8656, 070 3707 8656 insha Allah. Da mutum ya magana ta WhatsApp, insha Allah za a sanya cikin wannan group. Muna roƙon Allah ya muna jagora, Allah ya saka malam da alkhairi.